A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, yan uwa, wannan sirri ne mai ƙarfin gaske, duk da cewa kullum ake yin shi, shi kuma sirri ne wanda ake yi kullum, za ka riƙe shi kamar wuridi. Sirri ne na samun buɗi da jalabi. Insha Allah idan ka riƙe wannan sirrin, kai da kuma ya zamanto cewa a ce wai ka zauna ƙarƙab baka da wani kuɗin kashewa, to insha Allahu kun yi hannun riga da wannan. Insha Allahu kuɗi dai da za ka dinga tasarrufi da su kana yin buƙatunka na yau da gobe, insha Allahu in dai ka riƙe wannan wuridi za ka ga haka. Kuma sannan bayan haka ma, wato za ka ga kana yi, abin da kake yi yana, abin da kake samu yana ƙaruwa. Idan ya zamanto cewa da farkon yinka kana samun 10,000 10,000 misali, alal misali, to kana yi, kana yi, kana yi, zuwa kamar wata 3 za ka ga kuma yana neman yana ƙaruwa, yana linkuwa, yana waye. Saboda shi wuridi da'iman abin da ake so ya zamanto cewa abin da za ka yi shi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi gata, babu tsayawa. Wannan shi ne wanda ya fi zama kuma shi ne ya fi kama jikin mutum. Ya zamanto cewa yau ka yi, gobe ka yi, jibi, gata kana yi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla. Ma'ana aikin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya fi so ya ga bawansa yana yi shine aikin da bawa ya dawwama yana yin sa, ko da aikin ɗan kaɗan kaɗan ne. Ya zamanto cewa misali kullum kana astaghfirullah sau 70, astaghfirullah sau 70 kana yi kawai misali. To wannan wanda za ka yi ɗin ya fi wanda wani zai zo ya ce bara ya istighfari 10,000 yanzu. Idan ya yi yau, gobe ya tsallake, jibi watakila ya sati ma bai ba, sannan ya ƙara yin 10,000. Wannan wanda kake 70 70 ɗin, Ubangiji maɗaukakin sarki ya fi son sa akan wanda zai dinga yin abu gibban, ya yi wannan lokacin, wani lokacin ya ƙi, ya yi wannan lokacin ya yi. Saboda shi wanda za ka yi yau da gobe da jibi, idan wani ma matsala ta taso, ko wani babban uzuri ya hana ka, ko rashin lafiya, ko kai tafiya, ko wani abun nan, to Ubangiji maɗaukakin sarki zai baka ladan wannan ci gaban da kake yi. Ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kana ala wurdin min salatin aw siyamin famana ahu maradun aw haramun aw safarun. Duk wanda ya zamanto yana kan wani wuridi na sallah ne ko wuridi ne na azumi ne, sai kuma wata rashin lafiya ta zo ta hana shi, ko kuma tsufa ya hana shi, ko kuma tafiya balaguro ya hana shi, to Allah Ubangiji madaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai bashi ladansa kamar yadda ya zamanto yana yi a lokacin da yake lafiya, ko lokacin da yake faragarsa kafin uzurin ya zo, ko kuma lokacin da yake zaman gida kafin tafiyan nan ta zo. Haka ma au kama qala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To saboda haka shi isa ake son in za ka yi abu, ka yi abin da zai zamanto cewa ka dawwama kana yin sa. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu thabati akan dukkan wasu ayyuka na alkhairi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan wuridin gashi yadda ake yin sa. Za ka karanta Suratul Fatihati ne. Yawwa, za ka karanta ta kafa 489, kafa 489. Amma kamar yadda nake gaya muku, ka fara yin tara ka ce alhamdulillah, ka yi 80 ka ce alhamdulillah, ka yi 400 ka ce alhamdulillah. Sannan sai ka karanta ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu, shi ma 489. Ka yi tara ka ce alhamdulillah, ka yi 80 ka ce alhamdulillah, sannan ka yi 400. Sannan sai ka yi addu'a, ka shafa, ka tashi. Gobe ma ka yi, jibi ma ka yi, gata ma haka, kai ta yi, kai ta yi. Musamman ya zamanto cewa bayan sallar asuba kake yi. Idan ba za ka iya yi bayan sallar asuba ba, ka dinga yi bayan sallar magriba. Yawwa, lokuta ne masu albarka, lokuta ne na ijaba. Insha Allahu za mu ci gaba. Akwai bidiyo da muka fara na faɗan lokuta na ijaba, insha Allah kuma za mu ci gaba da yin su, za mu ci gaba da kawo su insha Allah. Idan wannan ne lokacin farko da ka fara zuwa wannan tasha tamu mai albarka, Al'ulum Falaki wal Asrar, to ka yi mana da Allah kai mana liking, kai mana sharing, kuma kai mana subscribing, domin wannan alkhairi Abu ya ci gaba da yaɗuwa cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya nuni a bisa aiki na alkhairi zai samu lada irin ladan wanda ya yi aikin alkhairin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.